Maɗaukaki akwai albadi'u, wato albadi'u yana cikin sunayen Allah Maɗaukaki. Wa huwa fi riwayati Abdul Aziz bin al-Husayn. Yace wannan sunan na Allah Maɗaukaki albadi'u ya taho ne ta riwayar malamin da ake kiransa Abdul Aziz bin al-Husayn al-Marwazi. To sai dai shi wannan malami matrukul hadis, masana hadisi suna cewa ba a karɓan hadisin shi, wanda za ka gani a littafin Du'afa'ul Kabir na al-Imam Abu Ja'far al-Uqaili a mujallar na 3 shafi na 15. Don haka cewa albadi'u yana cikin sunayen Allah maɗaukaki, riwayar bata inganta daga manzon Allah ba sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Ya ce wa ma'anahu, kuma ma'anar albadi'u ita ce almubdi'u, wanda mun riga mun yi magana akan wannan sunan almubdi'u almu'idu min asma'illahi ta'ala, ya gabata a darasi na 56. Almubdi'u da almu'idu, wanda cikin bayanin mun gabatar da sharhin da Ibn Hajar ya yi a littafin Fathul Bari a mujallar na 11 shafin 221, inda Ibn Hajar ya ƙirga wasu sunaye na Allah Tabaraka wa ta'ala waɗanda ya tabbatar da cewa waɗannan sunayen ba su inganta ga Allah subhanahu wa ta'ala ba. Ya ce wa iddatu asma'in da kuma Allah wannan aya tana suratu Rum aya ta 27. Wato ibtida al-ashiya'a min ghairi asli, idan aka ce ma Allah Tabaraka wa ta'ala al-mubdi'u, ana nufin Allah mai faro halitta ba tare da samun wani asali ba. Wato shi Allah baya kwaikwayon halitta daga wajen wani, shine ma'anar al-mubdi'u, Allah mai farowa. Allah shi yake faro al'amari ba tare da ya koya daga wajen wani ba. To wannan dai bayanin ya riga ya gabata, kuma a taƙaice yana da kyau mu sani sunayen da ba su inganta ga Allah Tabaraka wa ta'ala ba, wanda shine muhimmancin wato sanin waɗannan sunaye waɗanda suka zo a cikin wannan littafin. Daga cikin sunayen da ba su inganta ga Allah Tabaraka wa ta'ala ba akwai wannan sunan da ya kawo, albadi'u. To sai ya ce wa min asma'ihi, kuma daga cikin sunayen Allah subhanahu wa ta'ala akwai alhakimu. Qala Allahu azza wa jalla, sai ya kawo hujja da ta nuna cewar alhakimu ya inganta a cikin sunayen Allah subhanahu wa ta'ala. Kaga ya bambanta tsakanin bayaninsa na baya da kuma wannan da ya kawo. Wancan bayanin albadi'u ya yi ta ƙoƙarin ya sama masa hujja, ya kawo riwaya ta wannan malami da ya kawo, wanda kuma riwayar bata inganta ba. Amma da ya zo magana akan alhakimu sai ya kawo ayoyin Alkur'ani, wanda kai tsaye kana iya gane cewa alhakimu ya tabbata suna daga cikin sunayen Allah subhanahu wa ta'ala ingantattu. Ya ce a suratul Hujurat aya ta 8, Allah subhanahu wa ta'ala ya ce fadlan min Allah wa ni'matun wallahu alimun Hakim. Wallahu alimun hakimun, kuma Allah masani ne, Allah mai hikima ne. Kaga Allah ya tabbatar ma kansa wannan suna, kamar yadda Allah subhanahu wa ta'ala alimun ne, haka nan kuma Allah maɗaukaki hakimun ne, wato Allah mai hikima ne. Ya zo a suratu Ali Imran aya ta 62, inna hadha lahuwal qasasul haqqu wa ma min ilahin illa Allah wa inna Allah lahuwal azizul Hakim. To kaga wannan ya tabbata sunan Allah subhanahu wa ta'ala. To sai ya kawo fassaran alhakim. Idan aka ce ma Allah mai hikima, mai ake nufi? Kala sai ya ce alhakimu, idan aka ce ma Allah alhakim mai hikima, ma'anarta allazi la yaqulu wa la yaf'alu illa sawab, Shine wanda baya faɗin wani abu kuma baya aikata wani abu face daidai. Duk abin da Allah ya aikata daidai ne, babu kuskure. Shine alhakim. Idan aka ce ma Allah alhakim, to yana ɗaukan ma'ana ta farko. Wannan ma'ana guda ce daga cikin fassarorin da salaf suka yi makalma ta alhakim. Na farko, idan aka ce ma Allah alhakim, wato ma'anarta allazi la yaqulu wa la yaf'alu illa as-sawaba, wato shine wanda baya faɗin wani abu kuma baya aikata wani abu face daidai. Saboda haka ma'anar alhakimu a nan wato ita ce Allah mai manufa. Saboda haka duk abin da Allah ya aikata akwai manufa a kai. Wato ba a samun shirme da shiriri ta cikin ayyukan Allah subhanahu wa ta'ala. Duk abin da Allah Tabaraka wa ta'ala ya aikata akwai manufa a kai. Tana yiwa ka sani, tana yiwa baka sani ba. Wato shine alhakim, fasara guda ne. Sai ya ce na biyu, don fassarori guda biyu ya kawo a nan. Ya ce fasara ta biyu, wakila kuma aka ce alhakimu bi ma'ana almuhkim. Idan aka ce ma Allah alhakimu, wato Allah mai hikima, yana ma'anar almuhkim. Almuhkim wato shine mai ƙwarewa. Allah mai ƙwarewa. Me ake nufi da ƙwarewa? Huwal muhkimu li khalqil ashiya. Allah ya ƙware ta wajen halittar abubuwa. Saboda haka duk abin da Allah ya halitta ba za ka ga kuskure a cikin shi ba, saboda ƙwarewar Allah Tabaraka wa ta'ala. Saboda haka a nan idan aka fassara alhakimu da ma'anar almuhkim, kaga kenan surrifa an muf'al ila fa'ilin, an canza wato ma'aunin wannan kalmar. Wa ma'anahu, abin da ake nufi da cewa almuhkim, itqanu tadbir fi khalqil ashiya. Allah mai kiyaye shirinsa ne ta wajen halittar abubuwa, yana kiyaye shirinsa ta wajen halittar abubuwa. Don haka idan ya gama halitta ba za ka taɓa cin gyara ba, ba za ka taɓa ganin kuskure ba. Wato shine ma'anar al-muhkim, Allah mai kiyayewa ta wajen halittarsa. Wato shi Allah subhanahu wa ta'ala husnu taqdir, Allah mai kyawun kimantawa ne laha ga abubuwan da ya yi nufin halitta. Yana kyautata kimanta komi. Saboda haka inda za ka gwada hannunka na dama da hannunka na hagu, ba za ka iya gane bambanci ba ta wajen tsayinsu da kaurinsu. In ma an canza, to Allah shi ya yi nufin ya yi hannun a haka, amma ba don wai kuskure ba. Qala Allahu azza wa jalla, shine ya ba da hujja akan wannan fassara ta cewar Allah alhakimu ne yana ɗaukan ma'anar almuhkim, wato Allah mai ƙwarewa ta wajen halittarsa, saboda cewar Allah mabuwayi mai ɗaukaka a suratu Sajida aya ta 7, alladhi ahsana kulla shay'in khalaqahu. Allah shine wanda ya kyautata wato halittar dukan komai. Shi ita wannan aya ta samu kira a kashi biyu. Ana kiran ayan khalaqahu bi fathil lam ala al-fi'li, sannan ana daure la'un din, shine a ce khalqahu, ahsana khalqa kulli shay'in, wato Allah ya kyautata halitta dukkan komai. Wanda akwai hadisin da al-Imam Malik ya kawo wanda ke fassara ita wannan aya ta fassarar Zaid bin Aslam Maula Umar. Zaid bin Aslam wato yana cikin waɗanda suka yi zamani da Sayyidina Umar, yantaccen bawan Sayyidina Umar ne. Ya karanta ayan nan alladhi ahsana kulla shay'in khalaqahu, sai ya ce ahsana khalqa kulli shay'in. Allah shi ya kyautata halittar dukkan komai. Ka annahu ja'alahu min al-mutaqaddim min al-muqaddam wal mu'akhkhar, wato kamar Allah ya jinkirta wata kalmar sai ya kawo wata saboda tsarin balaga na alqur'ani. Al-imam Muqatil bin Hayyan an-Nabati yana cikin atba'u tabi'in, ya ce abin da ake nufi alima kaifa yakhluqu kulla shay'in, Allah ya san duk yanda zai halicci dukkan komai. Kamar ka ce fulanin yuhsinu kaza idza kana ya'lamuhu, shine ma'anar alladhi ahsana kulla shay'in khalaqahu.
Wato ana cewa khalaqa kulla hayawanin ala suratihi, Allah ya halicci kowace dabba akan surar da ta dace da ita. Lam yakhluqil ba'd ala suratil ba'd, saboda haka Allah bai halicci wata halitta a surar wata ba. Wannan yana cikin dalilin da yasa malamai da dama suke cewa bai yiwuwa a samu auratayya a tsakanin mutum da aljani, saboda kowanne jinsi mai zaman kansa ne. Jinsi na aljani daban ne, jinsi na mutane daban ne, jinsi na mala'iku daban ne, halittar ba ɗaya ba ce. Kuma malaman da ke faɗin wannan suna da hujjoji masu yawa, don ba ka taɓa samun wata hujja ingantacciya da take nuna ana iya samun aure tsakanin mutum da aljani. Sai dai a baka riwaya ta kaza, sarauniyar Saba'i kaza, mahaifiyarta aljana ce, labarai dai ga sunan daban-daban. Amma hujja mai ƙarfi na Alƙur'ani ko hadisin manzon Allah abu ne mai wahalan gaske. Wato shine malamin nan ya ce, idan aka ce ahsana kulla shay'in khalaqahu, Allah ya kyautata halittar dukkan komai, wato Allah bai halicci wata halitta akan surar wata ba. Wannan yana cikin dalilai da ke kore yiwuwar mutum ya fito daga halittar biri, kamar yadda Turawa ke faɗa. Halittar biri daban ce tun farkonta, halittar ɗan adam daban ce tun farkonta. Babu yadda za a yi a ce wata halitta ta hito daga wata, Allah bai yi wannan tsari ba. Shi yasa in ka dubi wannan aya da kyau, wato tana tabbatar da ƙwarewar Allah subhanahu wa ta'ala, yasa Allah ya halicci kowace halitta tun farkonta, asalinta haka yake. Wato Allah Tabaraka wa ta'ala bai cuɗanya halittu ba, duk da cewar ana iya samu kamar barbara tsakanin halittu wanda ke fidda jinsi, amma baya nuna cewa asalinsu guda ne. Fa kullu hayawanin kamilun fi khalqihi husnun, kowace halitta, kowace dabba kammalalliya ce ta wajen ƙirarta, sannan kuma tsarinta yana da kyau. Wa kullu udwin min a'dha'ihi muqaddarun bima yasluhu bihi ma'ashuhu. Kowace gaba ta jikin ɗan adam an kimanta mata aikin da za ta yi, kuma gwargwadon rayuwar da Allah ya tsara ma wannan halitta. Saboda haka za ka ga ɗan adam yana da hannuwa guda biyu, yatsu biyar biyar, aka ba shi ƙafafu guda biyu saboda sun dace da tsarin rayuwar shi. Maciji sai Allah ya hana shi kowanne saboda ya dace da tsarin rayuwar shi. Tsuntsu sai Allah ya ba shi gana shi tsari. Kowace halitta kuma da ya yi ta, kar ka ɗauka na ƙasa ce. Saboda haka yanda kake jin daɗin rayuwa a matsayin ɗan adam, kana tafiya a kan ƙafa biyu, haka maciji yake jin daɗin rayuwarsa yana ja da cikin shi. Yanda yake jin daɗin rayuwarsa baya fatar ya samu ƙafafu kamar yadda kai kake gani. Kai za ka ga kamar na ƙasa ce. La, Allah ya cika kowace halitta, ya ba ta tsarin da ya dace da ita. Saboda haka Allah yake cewa kowace dabba al'umma ce kaman ku a cikin Alƙur'ani. Duk wata dabba al'umma ce kaman ku. Tsuntsaye jinsi, wato jinsi na tsuntsayen ma daban-daban, kowane tsuntsu al'umma ce mai zaman kansa, kuma Allah Tabaraka wa ta'ala ya kammala masa komi. Wannan shi ke gwada alhakimu, wato Allah subhanahu wa ta'ala mai ƙwarewa ne ta wajen halittarsa. Mu dawo karatu, ya ce ya'ani husnat tadbir, wato yana nufin husnat tadbir, Allah mai kyawun wato gudanarwa ne fi insha'i kulli shay'in min khalqihi, ta wajen kirkiro kowane abu daga cikin halittarsa, halittunsa, alama ahabba, akan yanda Allah ya so an yunshi'ahu alaihi, ya kirkiro wannan halittar akai. Qala Allahu azza wa jalla, Allah maɗaukaki ya faɗa a suratul Furqan, a farkon sura. Allah maɗaukaki ya ce wa khalaqa kulla shay'in faqaddarahu taqdira. Allah ya halicci dukan komai, kuma Allah sai ya kimanta masa halittarsa maƙurar kimantawa. Wato yanda Allah ya tsara kowace halitta, ya riga ya tsara da hikima ta inda ba a buƙatar gyara. Ka ɗauki misali da kai kanka halittarka. Allah subhanahu wa ta'ala Wato da ya tashi halittar idanunka sai ya sa a sama, kuma da ya tashi sanya ƙwayoyin idanun naka sai ya sa a cikin ƙashi mai ƙarfin gaske, shine ƙashin kai. Saboda idanu suna daga cikin halittu masu haɗarin gaske, idan ka rasa ba ka samu madadin shi. Har yanzu ba a cewa ana dashen ido ko ana yi. Saboda haka sai Allah ya tsare maka idanu. Ka kaddara da an sanya ma idanu a kafafunka ne fa, yawan tuntube da ka rasa su tun kana ƙarami. Sai Allah ya ce ba nan ne ya dace ba, a sama za a sa. Wannan yana gwada hikimar Allah subhanahu wa ta'ala. Ba za ka ce ina ma a ce idanunka suna kafa ba, da ka faɗa mutane za su gane ai ba kama da hankali. Saboda ai mahallin da ya dace da idanun shine Allah ya sa, kuma babu mahallin da ya dace da sanya waɗannan idanun in ba gurin ba. Sannan Allah ya sanya su a cikin ƙasusuwa masu ƙarfin gaske. Saboda haka za ka ga hatta mutane na dambe ana kokuwa a raɗa mutum a ƙasa, amma idan bai fashe ba, don hikimar Allah. To kuma kowace dabba haka Allah ya mata tsari. Don haka inda Allah Maɗaukaki ya sa maka idanu akwai hikima. Inda Allah Tabaraka wa ta'ala ya sanya ƙwaƙwalwarka, ka duba inda aka lulluɓe shi aka ɓoye. An lulluɓe ƙwaƙwalwarka aka ɓoye saboda me? Narkakken abu ne, kar ya lalace. Don haka Allah ya tsare wannan gure. Ka dubi inda Allah ya sa zuciyarka. Idan mahauci yana fiɗa, ka duba ka ga yadda zuciya take. Inda Allah ya tsare zuciya da ƙasusuwa na haƙarƙari, ya sa a can ciki kuma a kusa da baya, ta inda ko dukar gabanka aka yi ba zai taɓa zuciyarka ba. Abinda zai kai ga taɓa zuciyarka sai idan ya ratsa jikinka. Wannan hikima ce ta Allah Tabaraka wa ta'ala, domin rayuwarka ta ta'allaka da wannan zuciya ɗin. Sannan kuma shi Allah sai ya sanya maka baki a sama, bakinka a fili, saboda kana buƙatan shan ruwa nan da nan, cin abinci nan da nan. Amma al'aurar kafa sai Allah ya ɓoye ta a wuri mai lungu. Ya ɓoye al'aurar don ba a son ganinta. Wurin da ya sa ta nan ne ya fi dacewa. Ka duba tazarar da ke tsakanin baki da al'aura, saboda kar ma a samu alaƙa tsakanin ma abin da kake ci da abin da yake fitowa. Wato wannan inda za ka zauna ƙirga ni'imar Allah har ka mutu ba za ka gama ba. Don haka hikimar Allah subhanahu wa ta'ala wato ta wuce misali da ɗan adam zai yi. Shi yasa Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wa khalaqa kulla shay'in faqaddarahu taqdira. Allah ya halicci dukkan komai, Allah sai ya kaddara mai kira, makurar kaddarawa. Idan an ce makura, babu wani shiri wanda ɗan adam zai yi tunani a ce ina ma a ce wannan tsarin Allah ya yi. Babu, Allah ya riga ya bashi tsarin da ya fi dacewa da shi. To iyakar bayanin mai littafin kenan, amma yana buƙatar bayanai kashe huɗu insha Allah. Bayani na farko wato game da fassara ita kalma ta alhakim a larabci, wanda in ka dubi littafan luga kamar lisanul arab mujallar na 4 shafin 187, aka ce alhakimu ya juzu an yakuna bi ma'ana alhakim misla qadirin bi ma'ana qadir. Fassara ta farko, ana kaddara idan aka ce alhakim yana ɗaukan ma'anar alhakimu, wato alhakimu shine mai tsarawa, mai damar tsara doka, shi yasa ake kiran mutum hakimi, saboda hakimi shi ke ba da umarni. To idan aka ce alhakim yakan ɗauki ma'anar alhakim, kamar yadda a larabci alƙadiru yakan zo da ma'anar alƙadiru, kamar yadda muka karanta a baya. Sannan al'alimu yakan zo da ma'anar al'alimu, to haka nan alhakimu yakan zo da ma'anar alhakimu. So kaga fasara guda, ina aka ce ma Allah Tabaraka wa ta'ala alhakim yana ɗaukan ma'anar alhakimu, Allah mai damar ya tsara doka. Saboda haka alhakimu ya ɗauki wannan ma'ana, kuma shi ma ya dace da tsari na larabci wanda ya zo cikin bayanin al'imam Ismail bin Hamad al-Jauhari a littafin Mukhtaru Sihah, yana mujallar na farko shafi na 62. Ya ce alhukumu ya'ani alhikmatu min al'ilmi wal Hakim al'alim wa sahibul hikma. Da larabci alhakimu yakan ɗauki ma'anar ilimi, Wanda dama shi yake tare da alhakimu, domin ba a cewa kana da damar ba da umarni sai da akwai ilimi. Don haka yana daga ma'anar alhakimu Allah masani ne, domin in babu sani babu ƙwarewa. Don haka da ƙwarewar Allah da ilimi suna tare. Kasancewar Allah alhakim, wato Allah Tabaraka wa ta'ala mai cancantar ya tsara doka ne, wannan yana ba da damar a fassara shi da al'alim, wanda Allah Tabaraka wa ta'ala masani ne, wanda ba laifi ba ne. A littafin an-nihayat fi garib hadis, a juz'i na farko, shafin 419, Ibn al-Asir ya ce fi asma'ihi ta'ala, a sunayen Allah subhanahu wa ta'ala akwai alhakim. Wato wannan sunan yana da rassa guda biyu ne, wanda insha Allah darasi na gaba shi za mu yi magana, shine za mu yi magana akan reshe na biyu. A yau muna magana akan alhakimu, akwai reshe na biyu wanda insha Allah sai mako mai zuwa da ikon Allah za mu yi. Kowannen su yana da ma'anar shi kuma ya dace da Allah Tabaraka wa ta'ala. Wal hakimu fa'ilun bi ma'ana fa'il. Ibn al-Asir ya tabbatar da yana dacewa a fassara sunan alhakimu ga Allah da matsayin alhakimu, ma'ana wato Allah mai damar ya tsara hukunci, wanda shi ma bai saba ma ka'ida ta larabci ba, kuma bai saba ma tsari ma na alqur'ani ba. Yace au huwa alladhi yuhkimul ashiya'a, ko kuwa ana iya fassara sunan Allah alhakimu da cewa Allah mai kiyayewa ta wajen halittarsa, yutqinuha. Don haka a nan fa huwa fa'ilun bi ma'ana muf'il, wanda shine ita ce fassarar da mai littafin nan ya kawo, alhakimu bi ma'ana almuhkim, wato Allah mai kwarewa. Ko dai a fassara a ma'anan fa'il shine Allah alhakimu, ko a fassara shi da ma'anar almuf'il wanda shine Allah mai kwarewa. Kaga ya ɗauki ma'anar almuhkim, wanda shi ma Ibn al-Asir ya tabbatar da wannan. Wakila sannan fassara ta uku, ƙila alhakimu zul hikma, wato idan aka ce alhakim, wato ma'anarsa Allah mai manufa. Kaga suna, kaga fassara guda uku kenan muka samu, wanda dukkan su Ibn al-Asir ya tabbatar a littafin An-Nihayatu fi Garib al-Hadis. Wal hikmatu ibaratun an ma'rifati afdalil ashya bi afdalil ulum, wanda dama idan aka ce an danganta hikima ga Allah, to ma'anarta wato Allah masani ne abin da ya fi dacewa. Saboda haka duk aikin da Allah Tabaraka wa ta'ala ya yi, duk wata maganar da Allah Tabaraka wa ta'ala ya faɗa, za ka samu wannan maganar ita ce daidai, wannan aikin shi ne daidai. Kaga ya dace da fassarar da mai littafin nan ya kawo. Wa yuqalu liman yuhsin daqa'iq as-sana'ati wa yutqinuha hakimun. Saboda haka ko da larabci idan mutum ya iya wata sana'a sai a ce na ƙwararre ne, ko da larabci ana faɗin haka, wato an ce alhakim ana cewa wani hakimun bi ma'ana yutqinu sana'atahu. Mutum na huɗu shine al-Imam al-Baihaqi, a littafinsa da ya rubuta akan sunayen Allah, Kitabul Asma'i was Sifat, shafi na 22, ya kawo fassaran al-Imam al-Halimi, shi ma yana bayani akan sunan Allah subhanahu wa ta'ala al-Hakim. Yace al-Hakimu alladhi la yaqulu wa la yaf'alu illa as-sawab. Kaga daidai da abin da mai littafin ya fassara. Idan aka ce ma Allah al-Hakim, wato Allah wanda baya faɗin abu sai daidai, Allah wanda bai aikata wani abu face daidai. Wa inna ma yanbaghi an yusafa bidhalika li'anna af'alahu sadida wa sun'ahu mutqinun wa sun'ahu mutqan. Wato idan aka danganta hikima ga Allah Tabaraka wa ta'ala ya dace, saboda duka ayyukan Allah subhanahu wa ta'ala babu gyara a kansu. Hakanan al-Imam al-Khattabi ya kawo bayaninsa a cikin littafin Sha'anud Du'a, shafi na 73 zuwa 74, ya ce wa ma'anar ihkam li khalqil ashiya, idan aka ce Allah Tabaraka wa ta'ala mai kiyayewa ne ta wajen halittar komai, innama yansarifu ila itqani tadbiri fiha wa husni taqdiri laha. Manufar Allah tana da kyau, tsarin da Allah ya yi ta yana da kyau.
Wa inna ma yansarifu al-ma'na fihi ila husni tadbir fi insha'i kulli shay'in min khalqihi ala ma ahabba an yunshi'ahu. Tsarin da Allah ya yi nufin ya halicci abu, to wannan tsarin zaka samu babu tsari da ya fi shi kyau, sannan kuma a wannan halittar akwai manufa. Don haka abin da malaman suna suke karantar da mu shine cewar kiran Allah alhakim yana wajabta wa musulmi ya tabbatar ma kansa cewa duk abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya halitta to abu ne wanda ke daidai, kuma duk abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗa ko ya tsara, wannan abin daidai ne. Sannan na biyu, akwai manufa a tare da wannan abin ko da baka sani ba. Su kaga kenan haramun ne ga musulmi ya duba wata halitta ta Allah ya ce wannan halittar banza ce. Wannan ba ƙaramin kuskure ba ne. Kai ne baka san hikimar halittan ba, amma babu shakka Allah bai halittar banza. Duk abin da Allah Tabaraka wa ta'ala ya aikata shi akwai hikima. To abin mamaki zaka samu hatta Majalisar Ɗinkin Duniya, na karanta wani jawabi da suka yi akan wai suna ƙirga halittun da ba su da amfani a duniya, Majalisar Ɗinkin Duniya. Kuma akwai masana kimiyya da yawa waɗanda ke ganin ai akwai halittun da ba su da amfani, babu ma'ana halittar su gaba ɗaya ba ma'ana. Kaga wannan ba ƙaramin kafirci ba ne. Allah bai taɓa yin halittar da ba ta da manufa ba. Hatta a jikin ɗan adam suna cewa akwai wasu sassa a jikinka waɗanda ba amfaninsu. Akwai sassa a jikinka waɗanda babu amfaninsu, kamar misali appendix, inda tsakuwa da sauransu ke taruwa a jikin hanji. Amma daga baya an samu malaman kimiyya da suke cewa yanzu dai an fara ganewa akwai hikima wajen halittar appendix ɗin shi ma. A jikin ɗan adam kansa akwai wasu sassa wanda turawa ke cewar ba su da amfani. Yanzu in banda kafirci ya za a yi mutum ya faɗi wannan? Ta yaya Allah Tabaraka wa ta'ala zai yi halitta a ce babu manufa a kanta? Kai dai baka sani ba, amma duk abin da Allah ya yi akwai manufa, kuma wannan manufar inda ka santa da za ka ce eh babu shakka da ba a yi wannan halittar ba da an samu na ƙasa. Don haka duk abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya halitta a matsayinka na musulmi wajibi ne ka yadda cewa wannan halittar akwai manufa. Ta yiwu kai ne dai baka sani ba, amma babu shakka akwai manufa. In ka dubi internet kai searching useless species, zaka gani wai halittun da ba su da amfani. Zaka ga inda malamai ke ta ƙirga su, akwai raƙumin daji wai bai da amfani. Yanzu a ce raƙumin daji ba shi da amfani, ga suna ta ƙirga su wai ba su da amfani, don me aka yi su? Allah ka tsare mana imani. Ba daidai ba ne musulmi ya ayyana wata halitta ta Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wannan halittar babu manufa a kanta. Akwai manufa. Duk abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya yi akwai hikima. Shi yasa ake kiran Allah alhakim. Ai kai ba alhakimu ba ne, don haka ba za ka gane ba. Amma shi Allah subhanahu wa ta'ala yakan sanar da bayinsa wasu bayinsa wasu hikimomi, wasu hikimomin kuma babu mai sanin su sai shi, saboda Allah shi ya bar wa kansa sanin wato tsarin halittun shi. Don haka yasa Allah Tabaraka wa ta'ala ya nuna mana wasu halittun, wasu ma ba mu san su ba. Hatta a jikinka akwai abubuwa da dama waɗanda baka sani ba, kuma har ka mutu ba za ka sani ba, saboda Allah bai baka damar ma ka san wannan ilimin ba. Ya bar wa kansa wannan ilimi. Kai dai kana ganin kana tafiya kana mu'amala, amma wallahi wanda ya san halittar ka shine Allah shi kadai. Kai baka san me kake ba. In Allah ya ga dama ya riƙe ma gaba guda, sai a rasa wanda zai sake maka. Allah ka sa mana imani. Don haka waɗannan malamai, hatta kamar yadda al-Imam al-Baihaqi ya kawo bayani, wato waɗannan malamai duk suna ta ba da hujja kamar yadda mai littafin nan ya kawo mana. Suna kafa hujja da aya ta 2 ta suratul Furqan, wa khalaqa kulla shay'in faqaddarahu taqdira. In ka dubi tafsirin Ibn Jarir at-Tabari, Jami'ul Bayan, ya ce al-Hakimu, wannan ya zo a suratul Baqara. Idan aka ce ma Allah al-Hakim, allazi la yadkhulu tadbirahu khalalun wala zalalun.
Allah in aka ce mar mai hikima shine wanda idan yayi shiri to babu kafa kuma babu gyara, shine alhakim. Idan ya tsara tsarinsa to wannan tsari ba a samun kafa kuma ba a samun wata ɓaraka ko gyara a tsarin da Allah Tabaraka wa ta'ala. Kuma in ka dubi tafsirin Ibn Kasir har yanzu shi ma ya ce alhakimu fi af'alihi wa aqwalihi. Allah mai hikima ne ta maganganunsa, Allah mai hikima ne ta ayyukansa. Fa yaba'ul ashiya'a fi mahalliha bi hikmatihi wa adlihi. Allah yana aje abu a mahallinsa ta hikimarsa da kuma adalcin shi. Saboda haka duk abin da Allah ya aje akwai dalili. Haka in ka duba tafsirin Ruhul Ma'ani ya kawo bayani irin na waɗannan malaman tafsiri wanda suka gabatar akan cewa shi Allah danganta hikima gare shi yana tabbatar da a cikin ayyukansa babu kuskure. Al-Imam Ibrahim bin Muhammad Az-Zajjaj a littafin tafsir Asma'illahi al-Husna shafi na 52 ya ce wallahu hakimun wa hakimun wal ashbahu an tahmila kulla wahidin minhuma ala ma'ana ghayra ma'ana al-akhar. Wa haƙiƙa shi Allah subhanahu wa ta'ala ta sashin alhakimu sunaye guda biyu ya ɗauka, kamar yadda muka ce yau muna magana akan guda ne wanda shine alhakim. Akwai ɗayan yana da kusanci da alhakimu shine alhakamu, shine wanda za mu yi magana a sati mai zuwa insha Allah. Kowannensu yana da matsayinsa kuma sunaye ne da suka inganta ga Allah Tabaraka wa ta'ala a cikin Alƙur'ani da kuma hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Sai ce don haka idan kana so ka san ma'anar kowanne to dole ne ka ɗauki kowanne a matsayin suna ne mai zaman kansa. Alhakimu suna ne mai zaman kansa, alhakamu suna ne mai zaman kansa. Wato an ta hamila kulla wahidin minhuma ala ma'anan ghayra ma'anar akhari liyakuna aksara fa'ida. Fa hakimu bi ma'ana muhkimu, wallahu ta'ala muhkimun lil ashiya'i. Idan aka ce ma Allah alhakim, wato Allah mai ƙwarewa ne ta wajen halittar abubuwa, mai kiyayewa ta wajen halittar abubuwa, kamar yadda ya faɗa a suratul Namli aya ta 88, sun'allahi alladhi atqana kulla shay'in innahu khabirun bima taf'alun. Halittar Allah wanda ya tantance ya kai makura ta wajen kiyaye ƙirar kowace halitta. Al-Imam Ragib al-Asfahani a littafin Al-Mufradat fi Garib al-Qur'an shafi na 18 ya ce al-hikma isabatul haqqi bil ilmi wal fi'li. Asali hikima ita ce mutum ya zan, wato idan aka danganta ta ga mutum, ita hikima ita ce kana da ilimi kuma ya zama kana da hankali, ka haɗa ilimin da hankali da aikinka, to sai a ce wane mai hikima ne. Ba a danganta hikima ga ɗan adam idan babu ilimi tare da shi, ba a danganta hikima ga ɗan adam idan babu hankali tare da shi. To yana daga cikin kyautar da Allah subhanahu wa ta'ala ya mana. Allah alhakimu ne, sannan yana kyautar hikima. Yu'til hikmata man yasha. Allah yakan ɗauki hikima ya ba mu wanda ya nufi. Saboda haka yakan yi kyautar hikima, amma ƙa'idar hikima idan Allah ya baka to dole zai zama kana da ilimi kuma kana da hankali, domin rashin ɗayansu yana hana a danganta ta ga hikima, a danganta ka ga hikima. Wal hikmatu min Allah, amma idan aka danganta hikima ga Allah, ma'rifatul ashiya wa ijaduha ala gayatil ihkami. Yace idan aka danganta hikima ga Allah, wato Allah ya san abubuwa, sannan Allah yana samar da abubuwa akan tsari makura, makuran tsari wanda baya buƙatar gyara. Wa min al-insan ma'rifatul mawjudat wa fi'lul khairati. Saboda haka hikima in an danganta ta ga ɗan adam tana bambanta da yanda ake danganta hikima ga Allah Tabaraka wa ta'ala, saboda shi Allah laysa kamislihi shay'un. Amma idan an danganta hikima ga Allah, to ma'anarta wato Allah subhanahu wa ta'ala masani ne, don haka idan zai yi halitta yana halittan nan a makura na tsarin da ba a buƙatar gyara a kansa, wato shine hikima Allah subhanahu wa ta'ala.
Saboda haka zaka samu a cikin Alkur'ani akwai misalai waɗanda Allah maɗaukaki ya ba mu akan cewa ya ba ma wasu hikima, duk da cewa hikima tana gare shi, amma Allah ya yi kyautar hikima ɗin ga wasu. Wannan hikimar da Allah ya ba wa mutane ba irin tashi bace. Ya kamata mu sani kar mu kamanta wata siffa ta Allah subhanahu wata'ala da kuma wato wata halittarsa. Kamar misali, wato inda muka ba Suratul Baqara aya ta 269, yu'til hikmata man yasha wa man yu'tal hikmata faqad utiya khairan kaseera, wanda ke gwada maka hikima ba karamar kyauta bace. Allah ya ce duk wanda ya bashi hikima to ya bashi alkhairi mai yawa. Allah ka ba mu. Da ya tashi mana misali, sai Allah ya ba da misali musamman da bawan Allah na ƙwarai, shine Luqmanul Hakim. Walaqad ataina Luqmanal hikmata. Kaga can fa ya ce duk wanda ya ba wa hikima to fa Allah ya bashi alheri mai yawa. Sai ya ce to walaqad ataina Luqmanal hikma, mun ba ma Luqmanu hikima. Wa nabbaha ala jumlati, yani jumlatiha bima wasafahu biha. Me hikimar da Allah ya ba ma Luqman? Sai Allah ya fassara, wanda in ka dubi fassaran wannan hikimar ka gane ashe ilimi ne da hankali da haɗa su tare da aiki shine hikima. Ilimi da hankali a haɗa su ta wajen aiki shine hikima. Sai Allah ya ba da misali ya ce anishkur lillahi wa man yashkur fa inna ma yashkuru li nafsihi wa man kafara fa inna Allaha ganiyyun hamid. Iz qala Luqmanu libnihi wa huwa ya'idhuhu ya bunayya la tushrik billah inna ash-shirka la dhulmun azim. Har zuwa ayoyin da shi Luqman yake nasiha ga ɗansa, wanda wannan ke gwada cewa ilimi da hankali haɗa su wanda shi yake ba da ma'anar hikima. Don Luqman yana gargaɗi ga ɗansa da farko, kar kai shirka ga Allah. Kaga mai hankali yake ganewa, mara hankali shirka ba komai ba ne gunsa, ko tsafi abu ne mai sauƙi ya tafi gun boka ya lalace. Allah ka tsare mu. Mai hankali yana gane makomarsa. Babban haɗari shine asaran addini. Saboda haka yake gargaɗi ga ɗansa, la tushrik billah inna shirka la zulmun azim. Saboda shirka babban zalunci, wanda ya halicce ka kai mai laifi. Kaga amfani da hankali ne, sannan kuma ga ilimi. Saboda haka yasa Ar-Ragib al-Asfahani yake ba da misali da Luqman ta wajen fassara mai ake nufi da hikima, saboda yadda Allah Tabaraka wa ta'ala ya kawo a cikin Alqur'ani. Wanda in ka dubi Zaharatu Tafasir, littafin Muhammad Ahmad Abu Zahra, tafsirin Suratul Baqara, ya kawo wannan. Yana cewa allati tadullu ala ma'rifatihi lil haqqi wa idrakihi lahu wa imanihi bihi. Luqman ya san gaskiya, ya fahimci gaskiya, ya yi imani da gaskiya, kuma yana aiki ala minhaji ma'alima, yana aiki akan tafarkin da ya riga ya sani. Saboda haka sai ka haɗa su kafin ake cewa wane yana da hikima. Don mutum yana da ilimi kadai ba a cewa mai hikima ne, sai ya zamanto mai hankali, mai haɗa ilimin da hankali ta wajen aikinsa, wanda abin da ya faru da Luqmanu kenan. Wa irshadihin nasa ila fi'ilil khairi, shiryar da mutane zuwa ga aikata alkhairi. Fal hikmatu izan fi haqiqatiha tatadammanu ma'ani al-ilm as-sa'ibi. Hikima ta ƙunshi ma'anar ilimi, wanda babu shakka kalmar hikima tana cikin kalmomin da aka samu saɓani wajen fassarar su, wato ta sashin mu mutane, ba wai ta sashin Allah Tabaraka wa ta'ala ba. Idan aka ce wane mai hikima ne, ko yadda kalmar hikima ta zo a cikin Alkur'ani, za ka samu akwai bayanai daban-daban wanda aka samu tun daga sahabbai zuwa ga tabi'ai da tabi'u tabi'in. Amma babu shakka wannan ita ce fassara da take hada ma'anonin bayanai da salaf suka yi ma wato kalma ta hikima yadda ta zo a cikin Alkur'ani. A taƙaice, idan muna cewa alhakimu ga Allah, bayani na farko, alhakimu ga Allah ya ɗauki ma'anar abubuwa guda uku wanda su ne ya kamata kowane musulmi ya sani. Na ɗaya, bi ma'anar hakimi. Idan aka ce ma Allah alhakim, ana nufin Allah mai ikon ya tsara doka.
Idan ka fassara alhakimu da wannan ka dace, salaf sun yi fassarar nan. Kaga wannan ya taho ne fa'il bi ma'ana fa'il. Alhakim aka fassara shi da alhakim. Na biyu bi ma'ana muhkim min al-ihkam, wanda kenan daga fa'ilun a fassara shi da muf'il. Idan aka ce ma Allah alhakim sai ka mai da shi almuhkim. Me ake nufi da almuhkim? Allah mai ƙwarewa ta wajen halitta. Nan ma ka dace da fassarar salaf. Sai fassara ta uku ta alhakimu ga Allah bi ma'ana zul hikima, Allah mai manufa. Saboda haka duk abin da Allah Tabaraka wa ta'ala ya aikata akwai manufa, Allah baya aikata shirme. Wannan ma ya dace da fassarar da salafus salih suka yi ma wannan aya, wannan suna na Allah Tabaraka wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala ya tabbatar da mu akan wannan tafarki. Sai bayani na biyu, wannan sunan ya kamata mu sani yana daga cikin manyan sunayen Allah subhanahu wa ta'ala, Al-Hakim, saboda yana cikin sunayen da sun zo a cikin Alƙur'ani a wurare da dama. Malamai suna cewa da ka samu Allah Tabaraka wa ta'ala ya sanya Alhakimu a cikin Alƙur'ani sau 94, wato saura shida ya cika 100. Idan aka ce ma an yi ta kiran Alhakimu a ƙur'ani sai da aka samu 94, kaga ya nuna cewa wannan suna ne wanda babu makawa ya tabbata ga Allah Tabaraka wa ta'ala. Alƙur'ani ya tabbatar da wannan suna ya kai sau 94 a cikin, wato inda Allah subhanahu wa ta'ala ya ambata ayoyi daban-daban, wanda ya zo a cikin littafin An-Nahjul Asma fi sharh Asma'illahi al-Husna na Muhammad Al-Mahmud An-Najdi, yana juz'i na farko shafin 246. Wato tsarin da Allah Tabaraka wa ta'ala ya kawo Alhakim shi kansa ilimi ne. Tsarin da Allah ya kawo Alhakimu din a cikin Alƙur'ani, misali Allah ya haɗa Alhakimu da Al'aziz, azizun hakimun. Ya ce azizun hakimun, za ka gansu a haɗe a cikin Alƙur'ani. Wannan ya zo sau 13 inda Allah ya jera azizun hakimun. Menene azizun Hakim? Allah mabuwayi mai hikima. A nan idan aka ce mabuwayi, ana nufin babu abin da ya gagare shi, babu abin da ya gagare Allah ya aikata, sannan kuma Allah mai hikima ne idan ya yi. Kaga ya kawar da tunanin za a samu shirme cikin halittar Allah. Idan aka ce azizun, Allah mabuwayi, wato babu abin da ya gagare Allah ya aikata, sai aka hada da hakimun. Allah Tabaraka wa ta'ala ya hada waɗannan sunaye wuri guda. Ibn al-Qayyim al-Jawziya yana cewa duk inda kaga Allah ya hada sunaye guda biyu a tare, to akwai ilimi musamman akan wannan. Wato kayi tunani akai, me yasa Allah maɗaukaki ya hada azizun da hakimun a wuri guda, wanda an samu ya kai sau 13 a cikin Alƙur'ani. Biyar sun taho a Suratul Baqara da aya ta 209 da aya ta 220 da aya ta 228 da kuma 240 da 260. Waɗannan ayoyin duka Allah ya kawo azizun hakimun, azizun Hakim a haɗe. A Suratu Ali Imran a wurare guda uku, aya ta 18 da aya ta 62 da aya ta 126. A Suratul Nisa'i wurare guda biyu, aya ta 158 da aya ta 165. Sannan akwai wurare guda huɗu a Suratul Anfal, aya ta 10 da aya ta 49 da aya ta 63 da aya ta 67. Sannan akwai gurare guda biyu a Suratul Tauba, aya ta 40 da kuma aya ta 71. Waɗannan duka Allah Maɗaukaki ya ƙirga su, ya sanya su a haɗe, azizun hakimun, azizun hakimun. Haka Allah ya dinga jerawa. Za ka samu a Suratul Ma'ida a wuri ɗaya, aya ta 38, a Suratul Ibrahim a wuri huɗu, Suratul Nahli aya ta 4 kai, Suratul Nahli aya ta 59, Suratul Namli aya ta 9, sannan Suratul Luqman aya ta 9 da kuma aya ta 27. Haka na a Suratul Ankabut Allah Tabaraka wa ta'ala ya kawo a aya ta 42 da Suratul Rum aya ta 27. Wannan Allah ya hada azizun da hakimun, wanda yanda Allah ya dinga maimaitawa Ya dinga maimaitawa. Kaga yana wajabta duk mai imani ya yadda cewar babu abin da ya gagari Allah, kuma duk abin da Allah ya aikata to akwai hikima. Saboda haka ba daidai ba ne musulmi ya dubi wata halittar Allah ya ce shirme ne. Wannan tamfar wato naƙasa ce ga tauhidi. Kana gwada cewa Allah yana aikata abin da bai dace ba, wanda kuma ya saba wa ma'anar alhakimu wanda salaf suka karantar da mu. Allah madaukake ya musu rahama. To sannan akwai alimun Hakim. Alimun Hakim, ka duba yadda Allah ya haɗa su. Wannan ya zo sau bakwai a cikin Alkur'ani. Alimun hakimun. Idan aka ce alimun Hakim, Allah masani ne mai hikima. To kaga kenan duk halittar da Allah ya yi akwai ilimi a cikinta. Saboda haka yasa ya haɗa da ilimi da hikima a wuri guda, wanda ya zo a Suratul Nisa'i aya ta 11 da aya ta 17 da aya ta 24 da aya ta 26 da 92 da 104 da 111 da 170. Duka Allah Maɗaukaki ya kawo su a Suratul Nisa'i, inda Allah Maɗaukaki ya jera su waɗannan wurare bakwai a Suratul Nisa'i. Sannan a Suratul Tauba nan ma Allah ya kawo aya ta 15 da aya ta 28 da aya ta 60 da aya ta 97 da aya ta 106 da aya ta 110. In ka dawo Suratu Yusuf nan ma aya ta 83 da kuma aya ta 101. A Suratul Hajji aya ta 52, a Suratul Nur aya ta 18 da 58 da kuma aya ta 59, a Suratul Ahzabi a farkon aya, a Suratul Hujurat aya ta 8, sannan a Suratul Mumtahina aya ta 10. Waɗannan ayoyin dukkansu Allah Maɗaukaki ya kawo alimun hakimun, alimun hakimun, yana haɗa ilimi da hikima. Sannan in ka dawo akwai kuma inda Allah ya juya, maimakon alimun hakimun sai ya juya kalmomin hakimun alimun. Kaga waɗancan alimun hakimun, sai kuma Allah ya juya hakimun alimun, wanda ke gwada da hikimar Allah da ilimi haɗu suke. Ya faɗi wannan a Suratul Hijiri aya ta 25 da kuma Suratul Namli aya ta 6. To sannan akwai cewar Allah wa huwal hakimul khabir. Allah masani ne, al-khabiru masanin ƙarshen al'amari, da aka danganta hikimar Allah da ilimi, sanin ƙarshen al'amari. Kaga idan Allah ya halitta ya san me zai faru a ƙarshe, shi yasa aka kawo kalma ta al-khabir, wanda ya faɗi wannan a Suratul An'am aya ta 18 da kuma aya ta 73. Ya zo a Suratul Hudu aya ta farko. Sannan akwai cewar Allah tawwabun Hakim. Allah mai yawan karɓan tuba ne mai hikima, wanda ya gwada cewar karɓan tuba yadda Allah ke yi nan ma akwai hikima. Saboda haka idan aka ce ma akwai waɗanda Allah bai karɓan tubansu, nan ma akwai hikima. Wato akwai hikima ta Allah subhanahu wa ta'ala, ba zalunci ba ne, tsari ne na Allah wanda ya tabbata akan ilimi. A Suratun Nur aya ta 10 Allah maɗaukake ce walaula fadlullahi alaikum wa rahmatuhu wa anna Allah tawwabun Hakim, tawwabun Hakim. Sannan akwai aliyun hakimun, aliyun hakimun, wanda wannan ya zo a Suratu Shura, Suratu Shura aya ta 51, aw yursila rasulan fayuhiya bi iznihi ma yasha'u innahu aliyun hakimun. Allah Maɗaukaki ne mai hikima. Sannan ya zo a Suratu Zukhruf aya ta 4, Suratu Nisa'i aya ta 130, nan kuma Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wa in yatafarraqa yughni Allahu kullam min sa'atihi wa kana Allahu wasi'an hakima. Kaga an hada alwasi'u da alhakim a wuri guda. Wato Allah mai yalwatawa ne, Allah mai hikima ne, wanda shi ke nuna cewar idan Allah ya ba mu wani arziki akwai hikima, idan Allah ya talauta wani akwai hikima. Wato dukkan aikin Allah subhanahu wa ta'ala akwai hikima ta wajen gudanar da su. Sannan akwai cewar Allah hakimun hamidun, wanda shi kuma ya zo a Suratu Fussilat aya ta 42. Waɗannan gurare in ka ƙirga su gaba ɗaya, malamai suke cewa sun kai wurare kamar 94 a cikin Alƙur'ani waɗanda Allah subhanahu wa ta'ala ya kawo sunansa Alhakimu.
Ta inda Allah ya haɗa kowane suna da wata kalma yana gwada wani ilimi na musamman dangane da wato ainihin ma'anar sunan Allah na Alhakim. Saboda idan aka haɗa Alhakimu da Al'alim, yana gwada cewa Allah subhanahu wa ta'ala masani ne. Don haka hikimar Allah tana tare da sani. Idan aka haɗa sunan Allah subhanahu wa ta'ala Aliyun Hakimun, ɗaukakar Allah ta dace da hikimarsa. Idan aka kawo Alwasi'u da Alhakim, inda Allah ya ce wa kana Allahu wasi'an hakima, wato Allah ya kasance mai yalwatawa kuma mai hikima. Ya nuna cewar Allah Maɗaukaki idan ya azurta mutum, to akwai hikima ta wajen azurtawarsa. Idan ya talauta wani, nan ma akwai hikima. Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu ladan abin da muka dace da faɗansa daidai. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid.
الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة. حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على الفلاح. الله أكبر،
بسم ربك هذا الدرس
الله أكبر. لا إله إلا الله.
لا إله إلا الله والصلاة والسلام على رسول الله. جزاكم الله خيرا وأحسن إليكم. Alhamdulillah. Sai bayani na uku game da Alhakim daga cikin sunayen Allah subhanahu wa ta'ala, wato dalilai da aka samu ta sashin hadisin manzon Allah. Ayoyin Alkur'ani sun tabbatar mana da Alhakimu yana cikin sunayen Allah subhanahu wa ta'ala. Ta sannan kuma akwai hadisai da aka samu daga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Yana daga cikin muhimmancin wato waɗannan sunaye na Allah, Al'azizu da Alhakim, yadda suke haɗe a wuri guda. An samu hadisai, misali hadisi na farko shine hadisin Abu Zar al-Ghifari, Allah ya kara masa yarda. Abu Zar al-Ghifari ya ce qaman nabiyyu sallallahu alaihi wasallam lailatan min al-layali fi salatil isha. An taɓa samu wani dare da Annabi ya tashi yayi sallah. Fa salla bil qaumi, Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi wa mutane sallah, sallar isha. Thumma takallafa ashabullahu yusallun.
Sai aka samu sahabbansa wasu suka zauna a masallacin suna sallah bayan an gama sallar isha'i. Falamma ra'a qiyamahum wa takallufahum in sarafa ila rahlihi. Lokacin da manzon Allah ya ga wasu sahabbai sun tsaya a masallaci suna sallah, sai annabi ya juya ya shiga gida. Falamma ra'a alqawma qad arhalu qad akhlaw al-makana. Abu Zar al-Ghifari ya ce to lokacin da annabi sallallahu alaihi wasallam ya ga cewa waɗannan sahabbai sun bar masallacin sun tafi, raja'a ila makanihi, sai manzon Allah ya dawo masallacin. Fa salla, sai ya kama sallah. Aga annabi sallallahu alaihi wasallam yakan zo masallaci ya yi qiyamul layl, amma annabi bai yi wannan qiyamul layl ba sai da ya tabbata sahabbai duk sun tafi. Me yasa? Saboda baya so a yi koyi da shi, baya so don da zaran sahabbai sun ga annabi ya tsaya yana qiyamul layl za su bi shi, za su kama bin shi. Idan kuma suka kama bin shi, manzon Allah yana tsoron kar a farlanta wannan sallar. Saboda haka sai manzon Allah ya shiga gida, sai da kowa ya tafi sai ya dawo. Amma lokacin da annabi sallallahu alaihi wasallam ya dawo ya kama sallah, Abu Zar al-Ghifari ya ce faji'tu, ni ma sai na zo masallacin. Faqumtu khalfahu, sai na tsaya ta bayan shi. Fa ama'a ilayya bi yaminihi, sai manzon Allah ya min alama, ya min ishara da cewar ka koma ta damana, wanda annabi sallallahu alaihi wasallam bai son ka tsaya bayan shi idan dai ba larura ta sahu ba ne, ko tafiya annabi sallallahu alaihi wasallam yake haka ne. Manzon Allah sai ya ce ka koma ta dama, ka'ida ta sahu dama haka ne. Amma ita wannan sallar ba jam'i za su yi ba. Annabi yana sallarsa, Abu Zar al-Ghifari ya zo ya kama sallar shi daidai bayan annabi, sai manzon Allah ya ce yi dama. Fa qumtu an yaminihi, summa ja'a Ibnu Mas'ud, sai ga Abdullah ibn Mas'ud shi kuma ya zo. Fa qama khalfi, sai ya tsaya ta baya na ni kuma wa khalfahu. Fa awma'a ilaihi bi shimalihi, sai manzon Allah ya mar ishara ka koma ta hagu. Fa qama an shimalihi, sai koma ta hagu. Abu Zar Gifari ya ce fa qumna salasatuna, sai mu uku muka tsaya muna sallah, amma yusalli kullu rajulin minna bi nafsihi, kowannen mu yana sallarsa ne shi kadai. Kaga ba jam'i ake ba kenan. Wa yatlu min alqur'ani ma sha Allahu an yatlu, kowa yana karanta alqur'aninsa, ba daga murya yanda za a damu wani, saboda annabi ya hana sallallahu alaihi wasallam. Abu Zar al-Ghifari ya ce faqama bi ayatin min alqur'ani, sai manzon Allah wato nafilar da yayi aya guda ce, yuraddiduha, yana ta maimaita wannan aya hatta sallal gadata. Manzon Allah bai bar wannan nafila ba sai da asuba ta keto. Kaga daren gaba ɗaya annabi ya ɗauka wannan ayar kawai yake ta maimaitawa a sallar shi. Saboda haka babu laifi mutum ya maimaita aya guda, amma a qiyamul layl akwai misalai da aka samu daga hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam baya ga wannan ma. Fa bada an asbahna, bayan asuba ta yi, in ji Abu Zar al-Ghifari, an yi sallar asubahi, kaga mutane sun riga sun shigo masallaci kenan. Aw ma'atu ila ibn Mas'ud, ya ce aw ma'atu ila Abdullah ibn Mas'ud an salhu ma arada ma sana'a al-bariha, ma arada ila ma sana'a, ma arada ila ma sana'a al-bariha. Bayan an gama sallah, wato lokacin da annabi ya sallama daga sallar asuba, sai Abu Zar al-Ghifari ya yi ma Abdullah bin Mas'ud ishara kamar tambaya, me yasa ya kwana yana maimaita aya ɗaya? Abu Zar yake ga Abdullah bin Mas'ud. Faqala Ibn Mas'ud biyadihi, sai Abdullah bin Mas'ud ya min ishara da hannunsa, ya ce la as'aluhu an shay'in, ni ba zan tambaye shi komai ba, hatta yuhaddisa ilayya, sai in shi ya ga dama ya gaya mun. Abdullah bin Mas'ud ya kiya tambayi manzon Allah me yasa ya dinga maimaita aya ɗaya har gari ya waye. Fa qultu, ni Abu Zar Gifari ya ce ni kam sai na yi tambaya din, sai nace bi abi anta wa ummi, ina fansar mahaifina da mahaifiyata gare ka ya Rasulullah. Qumta bi ayatin min alqur'ani, ka kwana kana qiyamul laili da aya ɗaya.
Wa ma'aka alqur'anu, gashi ka haddace alqur'ani. In ji Abu Zar al-Ghifari, da kamar ma baka haddace Qur'ani ba ne, to da za a ce baka san wani sashi ba ne, amma kana da alqur'ani gaba ɗaya ya Rasulullah, amma ka dinga maimaita aya ɗaya a nafilar dare. Abu Zar al-Ghifari ya ce law fa'ala haza ba'duna wajadna alaihi, da wani cikin sahabbai zai yi haka, to da gaskiya da za mu samu damuwa a gare shi, za mu ga cewa bai daidai ba. To amma tun da kai ne mai karantar da mu ya Rasulallah, ka aikata, muna son kai mana bayani. Ƙala, sai manzon Allah ya ce da auti li ummati, na yi addu'a ne ga al'ummata. Me yake nufi? Annabi ya yi tawassuli da sunayen Allah da suke wannan ayar, ya roƙa ma al'ummarsa wata buƙata a wajen Allah. Ƙala, sai ya ce fama za ujibta, wace amsa ka samu bayan ka yi addu'a ɗin? Au ma za rudda alaika, ko me aka mayar maka da kai wannan addu'ar, wace amsa ka samu daga Allah? Ƙala, sai manzon Allah ya ce ujibtu billazi, amsar da aka min, law ittala'a alaihi kasirun minhum, da musulmai da yawa sun gane amsar da Allah ya mun, taraku salata, za su iya barin masalla, saboda wato amsar da Allah ya min yana gwada cewa musulmi duka zai shiga aljanna. Inda musulmai da su sani, ƙarshenta ma za su daina sallah. Kala, sai Abu Zar Gifari ya ce a wannan babban albishir ne, afala ubashirun nasa, ko dai in zaga gari ne in ta gaya wa mutane ga albishir. Kala, sai manzo Allah ya ce bala, kware kuwa, je kai wa mutane albishir. Fantalaqtu mu'niqan qariban min qazafati bi hajari. Abu Zar Gifari ya ce sai na tafi, na yi nisa, ban wuce wato gwargwadon jifa da dutse ba, nisan da ya yi bai wuce ka ɗauki dutse ka yi jifa da shi ba. Faƙala Umar, sai Sayyidina Umar ya ce wa manzon Allah, ya Rasulallah, innaka in tab'af ila nasi bi haza, idan ka aika wa mutane wannan, nakalu anil ibadati, da yawa za su daina ibadar ma, saboda wannan gara basar da aka samu ta wajen addu'arka. Fanada, sai manzon Allah ya kwala ma Abu Zar al-Ghifari kira, irji. Faraja'a, sai Abu Zar al-Ghifari ya dawo. Ka san ayar da manzon Allah ya kwana yana roƙon Allah da ita kuma Allah ya amsa mai a dare? Ita ce in tu'azzibhum fa innahum ibaduka wa in taghfir lahum fa innaka antal azizul Hakim. Wannan hadisin yana Sunan Nasa'i, yana Sunan Ibn Majah muktasaran, yana al-Musnad al-Imam Ahmad, lafazin sa ne na kawo a nan. Kaga wannan hadisin ya tabbatar da albarkan da Allah maɗaukaki ya sanya mu wannan suna na al-Hakim. Manzon Allah ya roki Allah da wannan sunan, Allah Tabaraka wa ta'ala ya amsa mai. Hadisi na biyu, wato shi yayi bayanin yanda addu'ar manzon Allah ta kasance da wannan aya din, ya zo ta hadisin Abdullah bin Amr bin al-Asi. Abdullah bin Amr shi kuma hadisinsa yana Sahihu Muslim, yana babu du'a'in nabiyyi li ummatihi. Musamman al-Imam Muslim ya kawo babin nan, annabi ya yi addu'a ga al'ummarsa wa buka'ihi shafaqatan alaihim. Manzon Allah ya yi ta kuka saboda tausayi ga al'ummarsa, wanda shine hadisin 202. Wato Abdullah bin Amr ya ce inna nabiyya sallallahu alaihi wasallam, annabi ya karanta aya ta 36 ta suratu Ibrahim, rabbi innahunna adlalna kasiran minan nasi. Annabi Ibrahim ya ce ya Allah, gumakan nan sun batar da mutane da yawa, faman tabi'ani fa innahu minni, wanda ya bi ni to yana tare da ni, wa man asani, wanda ya saba min to Allah kai mai yawan gafara ne. Abinda Annabi Ibrahim ya faɗa kenan. Sai Annabi Muhammad ya karanta abin da Annabi Isa shi kuma ya faɗa alaihi salam, wanda yana Suratul Ma'ida aya ta 118, ita ce ayar da annabi ya kwana yana tilawata ɗin, yana maimaita ta. In tu'azzibhum, Annabi Isa ya ce ya Allah, idan ka yi wa mutanen nan azaba, saboda Allah zai tambayi Annabi Isa alaihi salam a ranar tashin kiyama, kai ka ce a bauta maka da kai da mahaifiyarka? Annabi Isa zai ce a ba ni ba ne.
Shine Annabi Isa zai ce, to in ka musu azaba fa innahum ibaduka, bayinka ne. Wa in taghfir lahum, in ka gafarta musu, fa innaka antal azizul Hakim. To ai Allah kai mabuwayi ne, kai mai hikima ne. Duk abin da ka aikata babu kuskure, duk abin da ka aikata daidai ne. Lokacin da manzon Allah ya karanta waɗannan maganganu na manzannin Allah ga Annabi Ibrahim, ga Annabi Isa alaihi salam, farafa'a yadai, sai manzon Allah ya ɗaga hannuwansa. Allahumma ummati ummati, ya Allah al'ummata al'ummata. Shi annabi yana so al'ummarsa gaba ɗaya su shiga aljanna. Faƙala Allahu azza wa jalla, sai Allah Maɗaukaki ya ce, ya Jibril, izhab ila Muhammad. Kai Jibrilu, je ka ga Muhammadu. Wa rabbuka a'lam, Allah mahaliccinka ya fi sanin me ke faruwa, amma umarni aka ma ka je ga aiki. Fasalhu ma yubkika, in ka je ka tambayi Muhammad me yasa ka kuka. Fa'atahu Jibril, sai ga mala'ika Jibril ya taho ga manzon Allah alaihi salam. Fasa'alahu, ya tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallam. Fa akhbarahu Rasulullahi bima qala, manzon Allah ya bashi labarin abin da ya faɗa. Wa huwa a'lam, alhali Allah ya fi sanin abin da annabin ya faɗa, amma Allah ya ba wa mala'ika Jibrilu aikin ya zo ya tambayi manzon Allah. Mala'ika Jibrilu sai ya koma ya gaya ma Allah Tabaraka wa ta'ala. Sai Allah ya ce, ya Jibrilu, izhab, ka koma ila Muhammad. Allah ya ce wa mala'ika Jibrilu, ka koma ga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Idan ka je, faƙul, sai ka ce masa, inna sanurdika fi ummatika wala nasu'uka. Ka gaya wa Muhammad za mu yi maka wani abu game da al'ummarka wanda zai sa ka yarda, ba za ka samu ɓacin rai ba a ranar tashin kiyama. Kaga Allah ya ma annabi alkawari al'ummarsa za su shiga aljanna baki ɗayansu, matuƙar mutum ba shirka ya aikata ba. Allah ka tsare mu. Wato wannan sai ya zama shine tawilin inda Allah ke cewa wala sawfa yu'tika rabbuka fatarda, lallai Allah zai baka abin da ka roƙa har sai ka yarda. Annabi ya roƙa, saboda haka Allah ya amsa mai. Wato wanda ke nuna maka hikimar addu'a ta manzon Allah, kuma ba annabi kaɗai ba, wato manzannin Allah Tabaraka wa ta'ala idan za su roƙi Allah sukan yi amfani da sunayen Allah su yi tawassuli da su. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi tawassuli da waɗannan sunaye na Allah subhanahu wa ta'ala, da al'azizu da kuma alhakim. Hadisi na uku shine hadisin Abdullahi bin Abbas, Allah ya ƙara masa yarda. Abdullahi bin Abbas shi ma ya kawo hadisin manzon Allah, wato Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa innakum mahshuruna hufatan uratan gurla, lallai ku za a tada ku a kiyama babu takalma, babu sutura, kuna tsirara, sannan babu mai kaciya. Manzon Allah ya gaya wa sahabbai, sai ya karanta wannan aya, kama bada'ana awwala khalqin nu'iduhu wa'adan alaina inna kunna fa'ilin. Yanda muka faro halitta haka za mu sake, yanda aka faro ka haka za a sake ta da kai a kiyama. Dama baka zo duniya da riga ba, to haka za ka tashi a lahira. Baka zo duniya da kaciya ba, haka za ka tashi a lahira. Baka zo duniya da takalma ba, haka za ka tashi a kiyama. Sai manzon Allah ya ce wa awwalu man yuksa yawmal qiyama, mutumin farko da za a bashi tufafi a ranar kiyama shine Annabi Ibrahim alaihi salam. Wannan haka manzon Allah ya faɗa, kuma wajibi ne musulmi ya gaskanta. Wa inna unasan min ashabi, manzon Allah ya ce to za a samu wasu mutane daga sahabbaina, yu'khadhu bihim zata shimali, za a kama ai hagu da su. Fa aqulu, sai in riƙa cewa ashabi ashabi, sahabbaina ne ba. Fa yaqul, sai mai tafiya da su din ya ce innahum lam yazalu murtaddina ala aqabihim, ai waɗannan da kake gani ba su gushe ba suna ridda, ai bayan tafiyarka sun bar addinin, mun faraktahum, da ka rasu sai suka bar addini. Fa aqulu kama qala al-abdu salihu, Sai manzon Allah ya ce, to ni ma yanda Annabi Isa ya faɗa haka zan faɗa. Idan aka ce sahabbai na sun yi ridda a bayan tafiyata, to sai in faɗi irin abin da Annabi Isa ya faɗa a Suratul Ma'ida: ma qultu lahum illa ma amartani bihi an ibudullaha rabbi wa rabbakum wa kuntu alaihim shahidan ma dumtu fihim. A lokacin ina da rai na san me suke yi. Falamma tawaffaitani kunta antar raqiba alaihim. Lokacin da ka amshi raina, to Allah kai ne mai lura da su. Wa anta ala kulli shay'in shahid, kuma kai mai shaida ne bisa dukkan komai. In tu'azzibhum fa innahum ibaduka, in ka musu azaba bayinka ne. Wa in taghfir lahum, in ka gafarta musu, fa innaka antal azizul Hakim. To ai lalle Allah kai mabuwayi ne, kai mai hikima ne. Wannan hadisin muttafaqun alai, yana Sahihul Bukhari, inda al-Imam Bukhari yake fassara wa takhadha Allahu Ibrahim khalila. Shi ne hadisi na 3349. Hadisin yana Sahihul Bukhari na yana kuma Sahihu Muslim, babu fana'id duniya wa bayanil Hashir yawm al-qiyamah. Waɗannan sahabbai waɗanda suka yi ridda su ne waɗanda manzon Allah yake bayani a kansu. In ka dubi Sharhu Sahihi Muslim, humul murtaduna alladhina irtaddu ala ahdi Abi Bakarin. Ka san lokacin da manzon Allah ya rasu, Annabi sallallahu alaihi wasallam yana rasuwa, to sai aka samu mutane da yawa suka yi ta ridda, suna barin addinin musulunci, wanda aikin Sayyidina Abubakar shine ya yaƙe su har dai Allah ya dawo da su addinin musulunci. Wasu sun mutu a hakan, wasu kuma sun musulunta. To waɗanda ba su musuluntar ba, waɗanda suka mutu a halin ridda, su ne waɗanda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake bayani game da su. To kaga wannan ayar har yanzu dai sunan Allah Alhakim ya zo cikin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ta riwayar Abdullah bin Abbas. Hadisi na huɗu, har yanzu hadisin Abdullah bin Abbas ne. Ya ce inna nabiyallahi kana yad'u indal karɓi. Annabi sallallahu alaihi wasallam idan ya shiga damuwa yana addu'a, yana tawassuli da wasu sunayen Allah. La ilaha illallahul halimul hakimu, la ilaha illallah rabbul annabi yana tawassuli da su idan ya shiga damuwa. Kai musulmi, idan ka shiga damuwa ka kiyaye waɗannan wato sunaye na Allah subhanahu wa ta'ala, idan kana yi Allah zai yaye ma. Hadisin yana Sahihu Sunan Tirmizi, hadisi na 3435. La ilaha illallah alhalimul hakimu, kaga da alhalimu da alhakim. La ilaha illallah rabbul arshil azim, la ilaha illallah rabbus samawati wal ardi wa rabbul arshil karim. Haka Annabi sallallahu alaihi wasallam yake tawassuli da waɗannan sunaye na Allah, kuma Allah yake yaye masa damuwa. Wannan ya bambanta da ɗaya zikirin da muka gabatar a baya, kuma shi ma hadisin Abdullahi bin Abbas ne, saboda hadisin ya zo da lafuzza kashi biyu, wanda na biyun shine wanda muka yi magana a kansa a baya. Wancan yana Sahihul Bukhari da kuma Sahihu Muslim. Abdullahi bin Abbas ya ce inna nabiyallah sallallahu alaihi wasallam kana yaqulu indal karɓi, wato annabin Allah idan ya shiga damuwa yana wannan zikiri: la ilaha illallah azimul halimu, la ilaha illallah rabbul arshil azimi, la ilaha illallah rabbus samawati wa rabbul ardi wa rabbul arshil karimi. Kaga waɗannan babu alhakimu a cikinsu, kuma hadisin yana Sahihul Bukhari da kuma Sahihu Muslim, shine wanda muka karanta shi a baya. Wannan da muka karanta a yau shi kuma la ilaha illallah halimul hakimu, halimul hakimu a maimakon al'azimul halim wanda ya zo a Sahihul Bukhari, kuma kowannensu ya inganta daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma riwayar da muka karanta a baya ita ce mafi inganci, saboda tana Sahihul Bukhari, kitabu da'awat, babu du'a'i indal karɓi. Yana Sahihu Muslim, kitabu zikiri, babu du'a'il karɓi, shine hadisi na 2730. Sai hadisi na biyar, wanda shi ma addu'ar Sayyiduna Ali ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya koya masa. Ita wannan addu'ar Ita ma idan mutum yana neman gafaran Allah, sai ya zamanto annabi ya sanya alhakimu a cikin wato sunayen da ake tawassuli da suna Allah Tabaraka wa ta'ala. Sayyiduna Ali ya ce, qala li rasulullah, manzon Allah ya taba gaya min, ala uallimuka kalimatin idza qultahunna ghafara Allahu laka. Wato annabi ya ce masa Sayyiduna Ali, kana so in koya maka wasu kalmomi idan ka faɗa Allah zai gafarta maka? Wa in kunta maghfuran laka, koda an gafarta maka, ai riƙe irin waɗannan addu'o'i abu ne mai falala. Sai manzon Allah ya ce, ka ce la ilaha illallah al-aliyyul azimu, la ilaha illallah al-hakimul karimu, la ilaha illallah subhanallah rabbis samawati sab'i wa rabbil arshil azim, alhamdulillahi rabbil alamin. Idan ka faɗe su Allah zai gafarta ma zunubinka. Har ma manzon Allah yana cewa iza anta qultahunna wa alayka mislu adadi dharri khataya ghafara Allahu laka. Da za ka yi wannan zikiri, zunubin da ka yi ma Allah ya kai wato yawan ƙwayan zarra, ko ka ce ya kai yawan kiyashin duniya, ko a ce ya kai yawan yashin duniya, manzon Allah ya ce Allah zai gafarta maka shi. Hadisin Sayyidina Ali nan yana Sahihul Jami'i Sagir, hadisi na 2621. Shi ma kaga akwai tawassuli da Allah da sunansa Al-Hakim. La ilaha illallah al-aliyyul azim, la ilaha illallah al-hakimul karim, la ilaha illallah subhanallah rabbis samawati sab'i wa rabbil arshil azim, alhamdulillahi rabbil alamin. Wanda kawai iyakansu kenan, kuma Allah Tabaraka wa ta'ala sai ya gafarta maka. Hadisi na shida shine hadisin Sa'ad bin Abi Waqqas, wanda shi ma ya taho da sunan Allah Al-Hakim. Sa'ad bin Abi Waqqas ya ce ja'a arabiyyun ila Rasulillah. Mun karanta wannan a littafin Bulughul Maram. Wani balaraban ƙauye ya zo ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Faqala, sai ya ce allimni kalaman aqulu, ya Rasulullah, ka koya min wata magana da zan ringa faɗa. Wato shi wannan mutumin ya kasa karanta Fatiha, kuma Fatiha dole ne a sallah. Sai ce to a koya mar wani abu da zai ringa faɗa a madadin Fatiha, a madadin karanta suratul Fatiha. Yana son Annabi sallallahu alaihi wasallam ya koya masa wani zikiri. Sai manzon Allah ya ce qul la ilaha illallah wahdahu la sharika la, Allahu akbar kabira, walhamdulillahi kasira, subhanallahi rabbil alamin, la haula wala quwwata illa billahi al-azizil hakimi. Azizil hakimi. Wannan ya zamanto Fatiha ga wannan mutumin da ya roƙi Annabi sallallahu alaihi wasallam, wato saboda ya kasa karanta Fatiha din. Faƙala, sai mutumin ya ce ha'ula ili rabbi, ai waɗannan da ka koya min duka ibadar Allah ne. Famali, ni kuma in na yi mai dan samu? Waɗanda ka faɗa ai zikiri ne, bautar Allah ne. La ilaha illallah wahdahu la sharika la, Allahu akbar kabira, walhamdulillahi kasira, subhanallahi rabbil alamin, la haula wala quwwata illa billahi al-aziz al-hakim. Waɗannan duka bautan Allah ne, ni bani da wani rabo. Fatiha kuwa na ga a cikinta akwai addu'a. Kaga idan kana karanta Fatiha ai kana da wani rabo, baya ga cewar ka bauta ma Allah sannan kuma ka yi addu'a, ihdinas siratal mustaqim, har zuwa ƙarshe. Shine sai manzon Allah ya ce to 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 bari a ƙara ma da naka addu'a din. Manzon Allah ya ce kul, sai ka ce Allahumma ghafirli warhamni wahdini warzuqni. Kaga har yanzu dai an bar sauƙi, tunda bai iya Fatihar ba, to ga wannan. In yayi wancan a matsayin zikirin Allah, a matsayin bautar Allah, a ƙarshe ya haɗa da addu'a kamar yadda mai karanta Fatiha shi ma yake addu'a. Allahumma gafirli, ya Allah ka gafarta min, warhamni, Allah ka yi min jin kai, wahdini, Allah ka shiryar da ni, warzuqni, Allah ka min arziki. Wannan hadisin yana Sahihu Muslim, yana babu fadlit tahlili wat tasbihi wad du'a, wanda wannan shi ke tabbatar da albarkan da Allah subhanahu wa ta'ala ya sanya ma wannan suna nashi Alhakim. Idan za a sanya shi cikin kalmomi waɗanda suke zama madadin Fatiha ga wanda ya kasa karantawa. Kuma ba shi kaɗai ba ne. Malamai suna cewa duk mutumin da ya kasa karanta Fatiha, In ma kurma ne ko kuma ya karɓi addinin musulunci, ya yi ƙoƙarin ya karanta Fatiha amma abin ya gagara, ko harshensa ya naɗe yadda ba zai iya karanta Fatiha ɗin ba. Wannan ya zo a cikin Kashaful Qina, mujallar na farko, shafin 341. Duk wanda ya kasa yin Fatiha sai ya yi abin nan da manzon Allah ya koya ma wannan mutumi: La ilaha illallah wahdahu la sharika la, Allahu akbar kabira, walhamdulillahi kasira, wa subhanallahi rabbil alamin, la hawla wala quwwata illa billahi al-aziz al-hakim. Sai mutum ya kara da addu'a: Allahumma gfirli warhamni wahdini warzuqni. Idan mutum yayi, shikenan, Fatiha sa ta cika, sai ya ruku'i. Duk wanda zai sallah, idan Fatiha ta gagara gare shi, haka zai. In ka dubi Irwa'ul Ghalil, hadisi na 303, akwai riwayar Tariq bin Ashyam al-Ashja'i, wanda shi ma ya ba da labarin wannan mutumi, kamar yadda Sa'ad bin Abi Waqas ya ba da wannan labari. Sannan akwai Abdullah bin Abi Aufa, shi ma ya ba da labarin wannan mutumin. Ja'a rajulun ila nabi, wani mutum ya zo ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, faqala, sai ya ce: inni la astati'u an akhudha min alqur'ani shay'an ya Rasulullah, na kasa ɗaukan wani abu daga cikin Alqur'ani. Akwai mutumin da ke da wahalar riƙe wani abu. Shi wannan mutumin ya kasa ɗaukan wani abu na Alƙur'ani, sai ce ma Annabi sallallahu alaihi wasallam: fa'allimni ma yujzi'uni minhu, ka koya min abin da zai wadatar min, abin da zai isar min game da karanta Fatiha, game da karanta sura. Kaga shi idan ya yi wannan zikiri, ba sai ya karanta Fatiha da sura ba, shikenan. Sai manzo Allah ya ce: to ka je ka ringa subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar wala haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azimi. Kaga ƙarshen hauƙala a nan an samu al-azim, maimakon a wancan riwaya ta al-Imam Muslim, la haula wala quwwata illa billahi al-azizil hakimi. A wannan riwayar, la haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azimi. Wannan riwayar Abdullah bin Abi Aufa, dukkan su sahabban manzon Allah ne. Wancan riwaya ta Sa'ad bin Abi Waqas, wannan riwaya kuma ta Abdullah bin Abi Aufa. Hadisinsa yana al-Musnad, yana Sunan Abi Dawud da Sunanun Nasa'i, kuma shi ma hadisinsa ya inganta, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya koya mar. Don haka in mutum yayi, babu shakka Allah Tabaraka wa ta'ala zai karɓi ibadarsa. Akwai riwayar da aka ce shi wannan mutumin, lokacin da Annabi ya koya mar zikirin sallallahu alaihi wasallam, ka ce la ilaha illallah wahdahu la sharika la, Allahu akbar kabira, walhamdulillahi kasira, subhanallahi rabbil alamin, la hawla wala quwwata illa billahi al-aziz al-hakim. Sai ya juya ya tafi. Lokacin da ya tafi sai ya dawo. Yana dawowa sai manzo Allah ya kama murmushi, saboda Annabi ya san me zai dawo da shi. Saboda ya tafi yana maimaitawa, sai ya ga ai duk wannan zikirin Allah ne, shi babu inda ya roki Allah. Saboda haka sai ya juyo ya samu Annabi sallallahu alaihi wasallam. Raja'a fatabassama Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya ce: ya Rasulallah, subhanallah da alhamdulillah da la ilaha illallah da Allahu akbar, haza lillahi, famali? Waɗancan da ka koya min duk na Allah ne, ni bani da wani abu da zan samu a jiki. Manzo Allah yana murmushi sai ya ce: ya a arabi, ya kai balaraban ƙauye, iza qulta, in ka ce subhanallah, Allah yana cewa sadakta, ka faɗi gaskiya. Idan ka ce alhamdulillah, Allah yana cewa sadakta, ka faɗi gaskiya. Idan ka ce la ilaha illallah, ƙala Allah zai ce sadakta, ka faɗi gaskiya. Idan ka ce Allahu akbar, Allah zai ce sadakta, ka faɗi gaskiya. Idan ka ce Allahumma gfirli, Allah zai ce qad fa'altu, na yi. Kamar yadda in mutum yana karanta Fatiha, kaga haka Allah Maɗaukaki yake amsa mar. In ka zo ƙarshen Fatiha, duk abin da ka roƙa sai Allah ya ce abin da ka roƙan nan na baka. Sai shi ma wannan balarabe, manzon Allah ya ce masa, idan ka ce Allahumma gfirli, qala Allah, Allah zai ce qad fa'altu, na yi. Wa iza qulta, idan ka ce Allahumma arhamni, Allah ka ji kaina, qala Allah, Allah zai ce fa'altu, zan yi.
Wa idza qulta, idan ka ce Allahumma arzuqni, Allah ka min arziki, qala Allah, Allah zai ce qad fa'altu, zan yi. Kaga duk waɗannan abubuwan da ka roƙa zan yi. Fa aqadal a'rabiyyu ala sab'in fi yadihi. Wannan balaraban saboda taurin hadda abin da annabi ya faɗa mar sai ya dinga ƙirga su da yatsa. Subhanallah sai ya ɗaura yatsa guda, alhamdulillah sai ya ɗaura yatsa guda, har dai aka kai ƙarshe ya tafi yana maimaitawa yana duba yatsunsa saboda kar ma ya manta. Lokacin da ya juya baya yana tafiya, sai manzon Allah ya ce masa habbai, amma haza faqad mala'a yadahu min alkhairi. Kun ga wannan mutumin Allah ya cika alkhairi a hannunsa. Kaga kenan ma kar ka yi tunanin tunda shi ba shi da Fatiha yayi asaran wani babban rabo. Sai manzon Allah ke gaya musu wannan ya samu alkhairi cikin hannunsa. Wato abin nan da aka koya mar idan ya riƙe to Allah Maɗaukaki zai sa albarka a ciki. Sai bayani na ƙarshe, bayani na huɗu, wato ma'anar hikima ga siffar Allah Tabaraka wa ta'ala, wanda wannan ya kai ga malamai sun rubuta littafai a kai. Kamar misali Ibn al-Qayyim al-Jawziya akwai littafinsa Tariqul Hijratayn. Hakika a wannan littafin Ibn al-Qayyim yayi magana game da hikima, hikima ta sashin siffar Allah Tabaraka wa ta'ala. Yana cewa alhakimu min asma'ihi alhusna, alhakimu yana cikin sunayen Allah Maɗaukaki, wal hikmatu min sifatihi al'ula. Wajibi ne musulmi ya gaskanta cewa hikima tana cikin siffofin Allah Maɗaukaki. Idan aka ce hikima tana cikin siffar Allah, to ba a raba aikin Allah da hikima, ba a raba maganar Allah da hikima. Don haka in ka dubi Alkur'ani zaka ga shari'ar da Allah ya ba mu Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam mabnaha alal hikima, an gina shari'an ne akan hikima. Shi kansa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Allah Tabaraka wa ta'ala ya tabbatar mana mab'usun biha, mab'usun bil kitabi was sunna wal hikma. Allah ya aiko shi da alqur'ani da sunna da hikima, wanda ya faɗa cikin alqur'ani. Wal hikmatu hiya sunnatur rasul, wanda sunnar Manzon Allah gaba ɗayanta an kira ta hikima. In ka dubi ayoyi na alqur'ani, annabi ya taho da alqur'ani, ya zo da hikima, wanda ya nuna cewar siffar Allah ita ce hikima. Don haka dukkan wani aikin Allah hikima na shiga. Kaga shi ya aiko manzon Allah, sai ya zamanto sunnar annabi hikima ce. Wa hiya tatadammanu al-ilma bil haqqi wal amal salih. Saboda haka yasa sunnar Manzon Allah ta ƙunshi ilimi, ta ƙunshi aiki da gaskiya, wal khaira wal khabara anhu wal amra bihi, wanda sunnar Manzon Allah take ba da labari game da Allah Tabaraka wa ta'ala, take umarni wato a yi riko da maganar Allah da kuma sunnar Manzon Allah. Fa kullu hadha yusamma hikma. Fa kama la yakhruju maqdurun an ilmihi wa qudratihi wa mashi'atihi, fa kadhalika la yakhruju an hikmatihi wa hamdihi. Babu wani abin da zaka nuna ka ce ba Allah ne ya yi shi ba, to haka kuma babu halittar Allah da zaka nuna ka ce babu hikimar Allah a tare da ita. Wanda shine bayanin Ibn al-Qayyim, wa huwa mahmudun ala jami'i ma fil kauni min khairin wa sharri. Saboda haka duk abin da ke duniyan nan alkhairi ne ko sharri ne, ana yabon Allah a kansa. Hamdan istahaqqahu li zatihi, wanda wannan yabo Allah yana cancantarsa mazatansa. Shi alkhairi ana danganta shi ga Allah kai tsaye, sharri ba a danganta shi ga Allah kai tsaye, amma yana cikin maf'ulatin Allah Tabaraka wa ta'ala. Saboda idan Allah bai kaddara sharri ba, sharri ba zai auku ba. Sai ce to ko a hakan, ko da sharri ya auku a duniya, ka sani sharrin shi kansa akwai hikima. Saboda haka Allah bai taɓa kaddara abin da babu hikima a cikin shi ba. Yana cewa wa in kana fi maf'ulatihi fa huwa khairun bi idafatihi ilai. Sharri da kake gani, idan ka mayar da, wato ka mayar da shi ga kaddaran Allah, to shi kansa sharri yana zama alkhairi, saboda akwai hikima tare da shi. Allah baya tsara abin da babu hikima a cikinsa. Ya ba da misali da hadisin manzon Allah, hadisi guda ɗaya wanda sai da ya mana ka'ida. Ibn Qayyim ya ce fatamassak bi hadhal asli Wala tufarikhu fi kulli daqiqin wala jalilin. Ka riki wannan ka'idar, kar ka yadda ka rabu da ita har abada. Mecece ka'idar? Duk abin da Allah ya yi akwai hikima. Ka riki wannan ka'ida, kar ka yadda ka rabu da ita. Duk abin da Allah ya hukunta akwai hikima, sai dai kai baka san hikimar ba. Idan ka riki wannan, ya ce to za ka tsira da aƙidarka. Amma idan har ka kuskure ma wannan, to za ka kai ga danganta zalunci ga Allah Tabaraka wa ta'ala, wanda kuma halaka ce. Allah shi kare mu. Ya ba da misali ta inda za ka gane sharri idan Allah ya hukunta shi yana zama alkhairi ga musulmi. Ya kawo hadisi guda na manzon Allah, shine hadisin Suhaibu, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, ajaban li amril mu'min inna amrahu kullahu khairun. Manzon Allah ya ce abin mamaki yana ga al'amarin mumini, shi mumini gaba ɗaya al'amuransa alkhairi ne. In walaysa dhaka li ahadin illa lil mu'min. Sai manzon Allah ya ce amma fa babu mai samun haka sai mumini shi kadai. In asabathu sarra'u shakara, in daɗi ya same shi sai ya gode ma Allah, fa kana khairan lahu. Wa in asabathu darra'u sabara, in cuta ta samu mumini sai yayi haƙuri, fa kana khairan lahu, nan ma sai ya zama alkhairi. Kaga aikin mumini gaba ɗaya zama alkhairi. Sharri in ya samu mumini ƙarshensa sharrin sai ya canza ya zama alkhairi. Saboda haka yasa duk abin da Allah ya hukunta yana zama alkhairi ga mumini. Wato babu wani aiki na Allah wanda babu hikima a cikinsa. Saboda haka Allah bai wasa. Duk wani abin da kaji an ce halittar Allah ce, to akwai hikima a tare da ita, ba don wasa Allah ya yi ta ba. Wanda ya faɗa mana wannan a wurare da yawa. Misali a suratu Sad aya ta 27 ya ce wa ma khalaqna as-samaa wal arda wa ma bainahuma batila zalika dhannu alladhina kafaru fawailul lil ladina kafaru minan nar. Allah ya ce ba mu halicci sama da ƙasa wato a matsayin shirme ba. Me ake nufi da shirme? Babu hikima ko? Kaga ya gwada halittan sama da ƙasa akwai hikima. Waɗanda suke ganin a halittar Allah akwai shirme, ya ce zalika zannul ladina kafaru, wannan zaton kafirai ne. Saboda haka Allah ya ce fawailul lil ladina kafaru minan nar. Allah ka tsare mu. A suratul mu'minun ƙarshen suran Allah maɗaukaki ya ce afahasibtum annama khalaqnakum abasan, yanzu kuna tsammanin mun halicce ku ne don wasa, wa annakum ilaina la turja'un. Sai Allah ya tsarkake kansa ya ce fata'ala Allahul malikul haqq, ɗaukaka ta tabbata ga Allah mai mulki na gaske. La ilaha illa huwa rabbul arshil karim, babu abin da ke cancanta abota maface Allah. Allah shi ke da al'arshi mai karimci. Wato duk halittar Allah babu wasa. Kafiri ne yake tsammanin shi Allah ya yi duniya don a shakata a sharholiya. Shi Allah subhanahu wa ta'ala duk halittar da ya yi, ya yi ta ne don gaskiya kuma don abauta masa. Wannan shi ya faɗa a suratu Zariyati, wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun ma uridu minhum min rizqin wa ma uridu an yut'imun inna Allaha huwa ar-razzaqu dhul quwwatil matin. Saboda haka Allah bai wata halitta don wasa ba, kuma babu wata halitta da Allah ya yi ta wanda babu hikima ta wajen halittar. Don haka yasa danganta hikima ga Allah ga mumini wajibi ne. Idan mutum bai danganta hikima ga Allah Tabaraka wa ta'ala ta wajen ayyukansa ba, to ana samun naƙasa ga tauhidinsa. Allah subhanahu wa ta'ala ya kare mu. Allah ya ba mu lada kan abin da muka faɗa daidai, kuma Allah ya gafarta mana kuskure. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala